If you are not here, we are going to the next items of the day. Iyayen yara, ku ƙara haƙuri. Kamar yadda kuke kallon yanayi ya canja. Muna yanayin lokacin damuna ko kuma lokacin ruwan sama. Ana ta yayyafi, amma shi ma ni'ima ne a wajen mu, tunda kwana 2 ba mu samu ruwa ba. Muna gode wa Allah da ya kawo wannan ruwa mai albarka. Ku ƙara haƙuri domin mu kalla irin ƙoƙari da yaran mu suke yi a makaranta idan mun turo su. Uncle Khalid and Uncle Mahmoud, you and your team, we are waiting for you for the debate in English, followed by the drama in English. Please, if you are ready, we are waiting for you. Debate in English. Now the stage is for you. Let me use this opportunity. Yes. Mr. Speaker, Ali and his team for Student Parliament, if you are ready, now the stage is for you. Now the Green Chamber. This is our House of Representatives. Now the Green Chamber is now full. They are just waiting for the Mr. Speaker. But this one is not Gbajabiamila. But this is Ali. This is not Gbajabiamila. Here we have Ali Ahmad or Ahmad Ali as the Speaker, House of Representatives of Ikira Computer Nursery and Primary School, Gombe, not Speaker of Nigeria. He's representing just only for Ikira. Don't think this is the House of Assembly of Nigeria. Now, we are waiting for the Mr. Speaker to come into the house. Maybe there is problem in the house. Maybe they should come and express it for us to see. Iyayen yara, kamar da kuke kallo, wannan majalisar wakilai ne na tarayya na Najeriya. Za mu kalla yaya wani irin problem ake samu a ƙasa watakila, amma wannan kuma na Ikira ne, ba na Najeriya ba. Mr. Speaker yana zuwa. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine shugaban majalisar na wakilai na Najeriya, amma kuma wannan na Ikira ne. Mr. Speaker, you are welcome. Maimuna Isa, Maimuna Isa, idan kina kusa ki zo filin da me ake magana nan. Akwai sako.
Zan haska ki mai kyau ai.
Honorable colleagues, good morning to you all.
As you all know, this is your speaker in person, Honorable Aliyu Ahmad Jangada, Speaker, House of Representatives. A bill was submitted to me this morning from Yakura Bulama, member representing Damboa, Gwoza and Chibok from Borno State, that the president should be impeached. Honorable Yakura Bulama, could we hear from you?
Thank you, Mr. Speaker. Honorable Speaker, I am Honorable Yakura Bulama, member representing Damboa, Chibok, Gwoza Federal Constituency of Borno State. I personally stand with the motion to support the impeachment of the president. Mr. Speaker, our nation is at war. Those who have proven themselves weak and incapable must learn to swallow their pride and think head. Mr. Speaker, as you all know, I come from the northern part of the country. My state is at highest stake. We are facing double threat, the Boko Haram militants and kidnappers. Mr. Speaker, of recent, not a day, sometimes even in an hour goes by without the press reporting a deadly attack or a kidnapping issue. The president is being criticized from all sides for his inability to keep his security. Thank you.
Thank you, Honorable Yakura Bulama. Honorable Fatima.
Thank you, Mr. Speaker. Honorable colleagues, good morning to you all. As you all know, I am Honorable Fatima Mohammed Bello, member representing Tsafe Gusau Federal Constituency of Zamfara State. Mr. Speaker, sir, insecurity is the major problem Nigeria is facing. No place is safe anymore. We have the bandits, Boko Haram, kidnappers, and so on. Many people are being kidnapped. Students are being kidnapped. People are being scared to go to school. Parents are not guarantee of the safety of their children, and it is the responsibility of the government in general. Mr. Speaker, sir, I think we need to deal with this matter in urgent strike. Thank you.
Thank you, Honorable Fatima. The House is calling to order. Honorable Hafiza.
Thank you, Mr. Speaker. Good morning to you all, my fellow colleagues. I'm Honorable Hafiza Abdullahi Tafida, a member representing Dutsin-Ma Kurfi Federal Constituency of Katsina State. Mr. Speaker, sir, I strongly disagree with the bill on the impeachment. Sir, the president is a good man and also a hardworking citizen who always try all his possible best just to see the country and its citizens progress. Sir, the president established new ministries, including police affairs, humanitarian affairs, disaster management, and social development. Sir, exactly a year ago, the president signed into law a finance bill to reform domestic tax law and capital market to improve business environment. Thank you, Mr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لست أنسى قبل أمي، فهي قبل الأمهات. أرضعتني أسلمتني لاصطناع معجزاتي، كم رأتني في حناني أدري من بسمتي، وتمنت أن تراني ثابتا في خطواتي. يا إلهي كن معيني وتقبل صلواتي، كي ترى أمي ثانية ووفائي للممات، وأبي ذاك الرحيم قد أباني في حياتي، كم سعى من أجل عرشي وهو رمز للثبات. فارحم اللهم أمي يا إله المرحمات، فاغفر اللهم ربي لي بكل العنات، واهد قلبي من ضلالي في دروب الظلمات. ربي وفق لي لجميع الناس من كل شتات. الحمد لله.
Masha Allah. The next item of the day is the second and also a very interesting program or drama, Al-Atfu Alal Masakin. Is a drama in Arabic. It has two categories, the drama in Arabic and the recitation. Now, we are now going to quickly invite the Bakin Balarabe and his team to come and display his own drama in Arabic. Malam Alaramma, if you are ready and your team, now the stage is for you. Drama in Arabic, Al-Atfu Alal Masakin. This is our next item of the day. Now the place is for you. Please join me, ladies and gentlemen, and welcome them.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العطف على المساكين. كان في الشوارع كثيرا من المتسولين الذي واحد منهم عجوزا لا يستطيع أن يعمل، ومنهم من فقد عضوا من جسمه، ومنهم مريض لا يقدر على العمل. بعض النساء فقدن أزواجهن وليس لهن من ينفق عليهن. إن هؤلاء المساكين ويجب علينا أن نساعدهم، إنهم يعيشون يحتاجون إلى الملبس والمسكن والطعام، ومن الخير أن نتصدق عليهم، لأن الله هو الذي أعطانا المال. علينا أن نجمع المال كي نبني لهم بيوتا يعيشون فيها، وأن نجد لهم عملا سهلا حتى يعيلون أنفسهم. ويجب علينا أن نتذكر دائما أن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من به تتم الصالحات والبركات. الحمد لله والشكر والثناء تدوم سرمدا أبدا إلى الأزلي الأبدي الذي لا نهاية له ولا بداية له، جاعل الملائكة أولي الأجنحة مثنى وثلاث ورباع، وخلق السماوات بلا عمد وبسط الأرض بلا أركان، سبحانه جل وعلا، لا إله إلا هو. وصلى الله على من به على منبع شهود عين الرحمة الرباني أبو الحسن والحسين، ومنبع العلوم رسول الله الأعظم سيدنا محمد Sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, wulatul madrasa wa ala ra'sihim Alhaji Yero Abubakar wa ustazuna Aliyu Iyawa wa Yusuf Peter wa sahibatu hadhihi al-madrasa Alhaja Bello wa kadimatu hadhihi al-madrasa Maryam Adam wa mudiratu hadhihi al-madrasa Hawwa Abdullahi, سائر الأساتذة، ضيوف الكرام، آباء التلاميذ، تلاميذ المدرسة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kamar yadda masu kallo suke gani, wannan ita ce makaranta mai suna Ikra Alhasuba. Ɗalibanta ne suka gabatar da wannan karatuttuka. Yanzu kuma da yardar Allah za su gabatar da wani wasan kwaikwayo a harshen Larabci wanda ake kira Al'atfu alal Masakin, yani tausayawa miskinai. Wannan dirama da za mu gabatar yana da karatu a cikinsa da kuma ilmantarwa, kamar yadda kowa zai gani. Yana da gidaje guda tara. Za mu soma kira gida na farko, Baitul Imam. Baitul Imam. Baitul Imam. Ukhruju bisur'a. Baitul Imam. Al-Imam. Iyalansa da kuma ɗalibansa. Gida na biyu, annisa'u allati faqadna azwajahunna, mata waɗanda suka rasa mazajensu, ba su da kuma waɗanda suke taimaka musu. Annisa'u allati faqadna azwajahunna wa laysa lahunna man yunfiqu alaihin. A ba su hanya da Allah, a buɗa ta nan ɗin nan, ke mai tallan nan. Kamar yadda kuke gani, waɗannan mata ne zaurawa waɗanda suka rasa mazajensu, sun rasu, ba su da masu taimaka musu, ga yara da sauransu. Wannan kenan. Gida na uku, Baitul Gani, Alganiyul Ula, attajiri na farko. Gidan attajiri na farko, Alganiyul Ula, Abu Zarrin. Abu Zarrin, Alganiyul Ula, Abu Zarrin, mai kuɗi mawadaci na farko mai suna Abu Zarrin, tare da mai ɗakinsa sunanta Mustabshira. Abu Zarrin wa Mustabshira yana da yara guda biyu, akwai Hindu, akwai kuma Lawi, kamar yadda dai kowa zai gane wa idanunsa. Alganiyul Ula, da Allah duk wanda aka kira su zo da sauri. Alganiyul Ula ga su nan sun shigo. Wannan shine attajiri na farko, ga shi nan da iyalinsa, sunanta Mustabshira, da kuma yara guda biyu, Hindu da Lawi. Ita Hindu tana zuwa. Gida na gaba shine Alganiyu Sani Kamaru Zaman. Alganiyu Sani Kamaru Zaman. Attajiri na biyu a cikin wannan dirama shine Kamaru Zaman. Marowaci ne, gashi mawadaci amma marowaci ne. Yana da ‘yan uwa, yana da iyali da yara, ga su nan su ma sun iso wannan wuri. Za su shigo kamar yadda kowa zai gane wa idanunsa. Ɗalibai ne, ‘ya'yanku ne, kuma ɗalibai ne na wannan makaranta. Kamar yadda kowa zai gani, Abubuwa da suke yi a wannan makaranta, suna zuwa ba sa komawa da wuri. Wasu suna complain cewa ana riƙe 'ya'yansu, to ga abun da 'ya'yanku suke yi. Annabi yana cewa kowa ya koyi Larabci ko don abu guda uku. Annabi ya ce shi Balarabe ne, Ƙur'ani Larabci ne, maganan mutanen aljanna a aljanna Larabci ne. Waɗannan ɗalibai ne a wannan makaranta, sannan kuma 'ya'yanku ne, suna amana a wajenku, mu ma suna amana a wajenmu. Duk wani ƙorafi da iyaye suke yi, muna ba ku uzuri, ku gane wa idanunku abinda waɗannan yara za su gabatar. Alganiyu Salis, attajiri na uku, shi ma zai fito yanzu, sunansa Mungira, tare da iyalinsa Munira da Shahida da kuma 'ya'yansu. Shi wannan mai zuwa yanzu sunansa Mungira, attajiri ne, marowaci ne, kuma jahili ne. Gashi jahili, gashi marowaci, amma gashi mawadaci. Sunansa Mungira, gashi yana zuwa, gashi ya shigo wannan waje tare da iyalinsa. Akwai Munira, akwai Shahida, tare da 'yan uwa.